Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da yawan koken da shugabannin Najeriya ke faman yi na ƙalubalen da ke tattare da sha'anin mulkin ƙasa tare da ɗora alhakin taɓarɓarewar al'amura a wuyan magabatansu, 'yan gwagwarmaya da ke amo da muryar talaka sun ce babu wata hujja ko uzuri da shugaba zai bayar a halin shi ya bugi ƙirjin cewa yana sane kuma ya shirya magance dukkanin matsalolin ƙasar a sa'ilin da yake yaƙin neman zaɓe. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya ce rashin samun haɗin kai tsakanin mabiya addinai da ƙabilun da ke arewacin wannan ƙasa na daga cikin manyan dalilan da ke ƙara jefa yankin cikin mawuyacin hali. Yayin da masana a fannin shari'a ke mamakin jin cewa tuntuɓan alƙalami aka samu ga bayanai masu cin karo da juna cikin ƙunshin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta zartar kan matsayin kujerar gwamnan Kano. Yanzu haka kotun ta sake tabbatar wa Inuwa Yahaya kujerarsa ta gwamnan jihar Gombe, tare kuma da warware hukuncin kotun tribunal da ta soke nasarar gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Kimanin watanni 6 kenan da gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta kama mulkin wannan ƙasa biyo bayan gadon kujerar mulkin daga hannun tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Kawo yanzu al'amura a ƙasar na ci gaba da ta'azzara ta fuskar taɓarɓarewar tattalin arziki da tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta, wanda kuma sabuwar gwamnatin ke ɗora alhakin hakan a wuyan tsohuwar gwamnati. Har ma dai a iya cewa wannan togaciya ba sabon abu ba ne ta la'akari da yadda tsohuwar gwamnatin Buharin ita ma tun a farkon kama mulki a shekarar 2015 ta dinga baiwa al'umma haƙuri tare da cewa sai a hankali komai zai daidaita, sakamakon irin ta'annatin da ta ce tatar gwamnatin PDP ta yi wa Najeriya cikin shekaru 16 da ta yi a kujerar mulki. Tana mai haɗawa da cewa ai bayan wuya sai daɗi, kuma tun da gyaran karaya ake dole sai an koka kuma an haɗa da haƙuri. Sai dai har aka ci aka cinye shekaru 8 na gwamnatin APC akwai masu ganin babu wani ci gaba da aka gani face irin na mai haƙar rijiya. Kai har ma akwai masu cewa da za a maida musu ƙasar kamar yadda aka karɓe ta a hannun gwamnatin PDP ta Goodluck Ebele Jonathan da ya fiye musu. Irin waɗannan bambance-bambance yanzu haka al'ummar ƙasar ke gani har ma suke koken sun ɗara wanda aka gani a baya, musamman ma da ake ganin cewa gwamnatin jam'iyya guda ce ta APC. Amma duk da haka sai gashi ana ɗora alhakin halin da aka samu kai a wuyan gwamnatin Buhariya. Buharin nan dai da ko a baya-bayan nan sai dai mamakin yadda 'yan ƙasa ba sa yabawa da irin ayyukan alherin da ya wanzar a gwamnatinsa, sai dai ƙoƙarin zaƙulo gazawa. Ƙoƙarin lalubo gazawa ko kuma ɗora laifin matsalolin ƙasa a wuyan gwamnatocin da suka gabata na neman zama abin gado kotun ƙaho tsakanin shugabanni. Da masana ke ganin matuƙar za a ci gaba da tafiya a hakan, babu ko shakka ba lallai mafarkin da ake na bunƙasa da ci gaban ƙasar ya tabbata ba. Hatta 'yan gwagwarmaya da ke amo da muryar malam talaka na cike da damuwa kan wannan batu. Wanda a cewar Comrade Abdulrazak Alkali, a halin da ake ciki kamata ya ce shugaba Tinubu ya yi nisa wajen samawa al'umma sauƙin rayuwa, musamman ganin kafin ya kai ga hawa kujerar mulki ya yi tutiyar sanin matsalolin ƙasar tare da gano hanyoyin warware su.
Shugabanni na siyasa a kodayaushe sukan zo su tanacin san su samu damar su mulki jama'a, kuma a wannan lokacin suna nuna cewa suna da yadda za su warware matsalolin da suke damun al'umma a wannan lokaci. Suna fito da su, wasu a rubuce ma, wasu su ta faɗa a kamfen su kaza za su, su kaza za su. Amma daga mutum ya shiga mulki zaka ga kuma sai ta waiwayen cewa ai shi wannan matsalolin da ake ciki ba shi ya janyo su ba, gwamnatin da ta gabace shi ce. Wannan haka Muhammadu Buhari ya yi ta yi.
To yanzu haka ma shi Bola Tinubu shi ma ya fara yin wannan koke, wanda kuma ba uzuri ne wanda 'yan Najeriya ya kamata su shaurara ba. Dan duk mutumin da ya shiga zaɓe, abin da yake fara takama da shi shine matsalolin da ake ciki, shine tsayayye wanda zai iya warware al'umma shi. So babu wata hujja da za su zo su ci gaba da wannan koken ya kasance kamar shine wani uzuri da za su rinka gabatar wa 'yan Najeriya a lokacin da suka gaza biya musu buƙata. Kamar yadda yanayi yake ciki yanzu, rayuwa ta ta'azzara ga 'yan Najeriya sosai, wanda kuma yana daga cikin sakacin shi shugaba Tinubu, wanda bai ɗau matakai wanda suka dace ba wanda zai katse wannan yanayi da ake ciki. Lokacin Muhammadu Buhari, ai kaga lokacin da ake ciki, Goodluck Jonathan ya yi ƙoƙari ya yi controlling din, wato ya saka wa tashin dala takunkumi, kuma wannan ya yi tasiri wajen samarwa da 'yan Najeriya rayuwa a sauƙaƙe, kaya ba su ta'azzara sun tashi kamar yadda suka tashi yanzu ba. Amma da Muhammadu Buhari ya zo, duk ya warware wannan tsari, kuma ya zo ya ta ciwo basussuka. To kana son ka ce min Goodluck Jonathan ne ya ce ya ciwo bashi, ko Goodluck Jonathan ne ya ce ya saki dala ya batta ta nemo wa kanta kasuwa a Najeriya, wanda kuma a hakan ya zo ya haifar da abubuwa masu tsauri wanda jama'a suka shiga halin da suke ciki a yanzu? So saboda haka Bola Tinubu ma in yanzu yana ta wannan koke, koke ne wanda muka saba jinsa a gurin 'yan siyasa idan sun gaza samo kan yadda su gudanar da al'amura. Ina maka tabbacin cewa wannan matsala ce da suka saba koke a kanta, amma wannan ba uzuri ne da 'yan Najeriya su ɗauka ba. An zaɓe shi ne ana ganin cewa yana da wayewa, ya mulki Lagos, ya yi transforming ɗinta, ya samu mata abubuwa wanda ta dogara da kanta. To yanzu kuma a Najeriya gashi nan a biya ta'azzara, gwandama da na Buharin da tasa, domin su Buharin abubuwa yanzu ba su ta'azzara kamar yadda suka ta'azzara a lokacin Tinubu ba. Saboda haka tsari ne wanda yawanci gaskiya shugabanninmu suna gaza, bukatun jama'a ba su da tasiri a zuciyarsu, sai abubuwa wanda suka ga su ne suke ganin kaman su haske a gurinsu, wanda gashi nan abubuwan da muke gani, demokradiyyar kanta sun saka ta a cikin wani hali yadda ake ta amfani da kaman shari'a ana karɓe zaɓuɓɓukan waɗanda jama'a suka wahala suka shiga ranar suka yi zaɓe, ana ta canja alƙalmukan nan, wanda abu ne ba mai daɗi ba. Ita kanta demokradiyyar sun sa ta cikin haɗari. Bana jin ko tattalin arziki ma zai so irin wannan yanayi da ake ciki, domin akwai fargaba na ita kanta demokradiyyar za ta iya rugujewa ga baki ɗaya, ba ma wai tattalin arziki ba.
Comrade Abdulrazak Alkali kenan, jagoran wata cibiya da ke kare haƙƙin ɗan adam da demokuraɗiyya haɗi da bin diddigin masu mulki ta Ocean. Baya ga halin da ƙasar ke ciki, a gefe guda ana ganin taɓarɓarewar tafi kamari a yankin arewaci da tsawon lokaci ke fuskantar koma baya ta fuskar tsaro da bunƙasar tattalin arziki. Cikin wata hira da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal yayi da sashen Hausa na BBC, na ganin koma bayan da yankin ke fuskanta baya rasa nasaba da yadda siyasa ke taka rawa wajen raba kan kabilu da mabiya addinan da ke yankin.
Yanzu a arewa abin ta ɓace mana gaba ɗaya. Wanda suka zuga mu wayan abubuwan kuma ba su samu abin da suke nema ba.
Ban gane ta ɓaci ga arewa ba.
Ta ɓace arewa mana. Yanzu kowa arewa yana complain. Kwanan baya Central Bank governor da zuwan shi ya ce akwai abubuwa 43 wanda aka sa a ban lokacin Buhari, wayannan ba za a ba su kuɗi dola su importing ba. Masara na ciki, yana ci a samani, gyaɗa na ciki, shinkafa na ciki. An ce yanzu in kana so ka importing nasu, Central Bank za su baka kuɗi importation. Yanzu duk wahalan da aka yi shekara wajen 4 ana Anchor Borrowers Program, ko ta ina ana noman shinkafa, har ya kai mu manoma muna expecting kamar shekara mai zuwa za mu fara exporting shinkafa.
Fitar da shinkafa waje.
Fitar da shinkafa waje. Yanzu an ce za ka iya kawo, da wa ake?
Amma kuma su a nasu ɓangaren suna ga ƙasa na da buƙatar wannan tallafin ne, ganin matsi haka da ake ciki.
Wani matsi da ake ciki? Ai matsi na abin da za ka sai ne kai fama kam. In farashin shinkafa ya hau, ba manomi ne zai ji daɗin shi ba? Amma a ce yanzu gaba ɗaya in ka je Mubi yanzu, Mubi gaba ɗaya foreign rice ne za ka gani.
Shinkafar waje.
Shinkafan waje. Yanzu wa zai noman shinkafa?
Ka nuna damuwa game da yadda siyasar ta raba kan al'umma, batun addini da ƙabilanci. Me kake gani yanzu ya kamata a yi?
Mun koma kaman gidan jiya ai. Yanzu Yorubawa suna Yorubancinsu, Inyamurai suna Inyamurancinsu, mu arewa mu rabu kashi biyu, Krista na nan, Musulmai na nan. Tsakanin mu Krista din ma maybe tsakanin mu kabilu, sai ga akwai Tiv a nan, akwai Idoma a nan, akwai Kilba a nan, akwai Michika a nan. Ai dama abin da ake gudun shi kenan. In mun zo mun raba kai, ta ina za mu iya samu haɗin kai da za mu iya yanka namu mu zo mu raba tsakanin mu? Ai babu yanzu. Yanzu waya arewa nan zai kira meeting ya ce manya manyan arewa ku zo mu yi meeting Mu haɗa kai. Ai babu. Ina gani akwai groups groups da suke fama su haɗa kai ai, amma ka je nan dukkan su musulmai ne suna kiran kansu, nan kuma ka zo duka Kirista ne.
To amma ku ne manyan ai, kenan alhaki na wuyan ku na wannan rarrabar.
Mun daɗe muna yi ba a sauraren mu, so yanzu sai ka tsaya kana kallo. Abinda mun faɗa ya faru, ya faru, muna gani. Ba abu mai kyau ba ne ka ce ai na faɗa muku, amma mutane suna da taurin kai, ba sa ganin abin da ke damun su, suna ganin wuta na zuwa suna gudu, suna zuwa su shiga wutan, ai ruwansu ne. Yanzu wahala za ta same mu.
To yanzu a ganin ka an makara kenan, babu wani abin yi.
Ni ban san abin da za mu yi ba a wannan don ta faru, inda akwai wasu da suke da wayan da za su iya haɗa kanmu goma su fara.
Mr. Babachir David Lawal kenan, tsohon sakataren gwamnatin tarayya, cikin wata hira da ya yi da sashen Hausa na BBC. A ci gaba da gabatar da hukuncin kotunan ɗaukaka ƙara kan kujerar gwamnoni a zaɓen da ya gabata kuwa, a yau kotun ta tabbatarwa gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe kujerarsa bayan korar ƙarar da jam'iyyar PDP da ADC suka shigar gabanta na rashin gamsuwa da hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓe da ita ma ta tabbatar da Inuwan tun a matakin farko. Sai dai saɓanin jihar Gomban, can a jihar Nasarawa kotun ɗaukaka ƙarar da ke zamanta a Abuja ta warware hukuncin da kotun ƙorafin zaɓe ta zartar na ayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP a matsayin wanda shine ya lashe zaɓen, tare da soke nasarar da Alhaji Abdullahi Sule ya samu a zaɓen da ya gabata. Wanda kotun kolin a yau ta jaddada matsayin Abdulsalam a matsayin halattacce kuma zababben gwamnan jihar Nasarawan, kamar yadda hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana shi tun da fari. A nan Kano kuwa da siyasar jihar ta sha bamban da ta sauran jihohin ƙasar tun bayan bayanai masu cin karo da juna da aka samu cikin takardun hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta fitar, wanda ya saba da hukuncin da ta zartar a safiyar Juma'a da ta gabata, da ke tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ne halittacce kuma zababben gwamnan Kano, bayan ta ce ta gano Abba Kabir Yusuf ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne da har ta kai ga tsaye da shi takara. Har ma dai wannan rudani da aka samu bai hana wa jam'iyyar NNPP da injiniya Abban garzayawa gaban kotun koli domin ɗaukaka ƙara ba. Amma dai masana a fannin shari'a na ci gaba da bayyana rashin gamsuwa bisa jin irin uzurin da kotun ɗaukaka ƙara ta bayar na cewa tuntuɓan alƙalami aka samu wajen fitar da waɗancan bayanai masu cin karo da junan. Farfesa Chidi Odinkalu ƙwararren lauya ne da ya taɓa riƙe shugabancin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wato Human Rights Commission. Cikin wata hira da ya yi da kafar talabijin ta Channels ya ce ruɗanin da hukuncin kotun ya haifar na iya sanya 'yan Najeriya su daina amincewa da ɓangaren shari'a na ƙasar. Domin a mahanga ta Farfesa Cidin, duk da cewa akwai dokar tuntuɓe wacce ake amfani da ita wajen gyara ƙananan kurakurai cikin ƙunshin hukuncin kotuna, to amma daga abin da aka gani ya bayyana na manyan kurakurai masu tufka da warwara cikin ƙunshin takardun hukuncin shari'a kujerar gwamnan Kano, to lamarin azimin ne domin ya wuce gona da iri da har ta kai ga farfesan na cewa bai gamsu da kutsen alƙalamin da ake cewa ya haifar da wancan rudani ba. Wataƙila irin waɗannan dalilai ne ke ci gaba da ƙarfafa gwiwar hadiman gwamnatin Kwankwasiyar da ke fafutukar ganin gaskiya ta bayyana kan matsayin kujerar gwamnan Kanan. Da Honorable Bashir Sanata ke cewa an yi yunwa halin kowa ya fito tun ma ba a kai ga magarya tikewa ba. Yana mai ganin hasken nasara na ci gaba da bayyana ga 'yan Kwankwasiya biyo bayan addu'o'in da suka dukufa a kai.
Da yawa mutane an fito an zaɓi Alhaji Abba Kabir Yusuf da kyakkyawan zato da fatan cewar zai ciyar da Kano gaba, wanda alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuma tana kan biya, wanda mutanen nan daga ba su hukunci na kotu cewar sun yi nasara, mun ji yadda shugabanninsu suka fito suna cewar ɗaliban da aka tura waje karatu sai dai iyayensu su ƙarasa biya musu kuɗin karatu ko su dawo da su, sannan kuma za su yi wasu abubuwa da gilli ga jihar Kano, wanda abubuwan da aka yi na ciyar da Kano gaba suna nema su dawo da hannun agogo baya. To kaga babu wanda zai so mutanen nan su zo, domin haka nake jan hankalin mutanen mu, muna addu'a kuma muna ganin haske akan addu'o'in da muke yi. To mu ƙara ɗaure ɗamara mu ci gaba da yin addu'a, domin addu'a ce take bankaɗo wa'annan asiran ɓoyen, sannan kuma duk kullun da suka yi Allah yake warware mana cikin sauƙi.
Amma idan kana batun waɗancan ɗalibai, baka ganin ku kuka ambata kuka ce duk wani abu da ya dace a ce an gama biya musu, babu wani nauyi nan gaba da wani zai zo ya ce an yi?
Ai su idan su ya rufe, su sun ɗauka ma da akwai wani bashi ko wani.
Wani cikon kuɗi nan gaba, da haka tunda sun taho da wannan gillin da nufaƙar, abin da ke ransu ai shi suke amayarwa.
Amma sun ce an yi a baya fa lokacin Ganduje da Kwankwaso.
Wannan magana ake ta cewar Kano ta ci gaba, Kano ta samu promotion, su kuma haushinsu da takaicinsu shine dan me za a rinka gina talakawa da al'ummar jihar Kano bai ɗaya maimakon tsarin da suka saba na daga ƙauri sai gwiwa. Burinsu shine a zo a yi tuwo na maina, da haka ba za su yi nasara ba, kuma burinsu ba zai cika ba, kuma in Allah yadda mafarkinsu ba zai taɓa zama gaskiya ba. Abba shine gwamnan Kano a jiya da yau da gobe da jibi da gata in Allah ya so.
Duk da nasarar da suke buga ƙirji an ayyana su.
Ai wannan murnar karan gara suke yi. A baya su suka fito suka ce ko ƙuri'a ɗaya aka zaɓi Gawuna da ita, Gawuna ya zama gwamnan Kano. Amma me ya faru yanzu? Da aka cika baki da kuri ba wanda ba su ba, amma ba mu da dogaro sai na lillahi alwahidil qahar. Da haka mu ci gaba da gaya wa Allah duk mutumin da yake da hannu na yin manaƙisa ko kutun gwila akan kujerar da take faranta wa Kanawa, Allah ka tona asirinsa, kuma Allah ya kunyata mutanen can, Allah ya dawwamar da mulkin nan a hannun Abba.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mai taimakawa gwamnatin Kano a kafafen yada labarai. Yana wannan batu ne kuma a lokacin da Ibrahim Soja Kantin Kwari na jam'iyyar APC ke mamakin ganin yadda 'yan Kwankwasiya suka shiga rudani tun daga abin da ya ce ya bayyana a hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta zartar, har ma dai a ganin sojan ko ma me zai faru alamu ne da ke tabbatar cewa saura kiris Gawuna ya iso fadar gwamnatin Kano.
In dai dan Kwankwasiya kowaye shi a jihar Kano ya isa daga babba zuwa ƙarami, kada a tafi Supreme Court akan wannan judgment din. Muna jira da mu da ku, waye yake faɗar abin da yake na gaskiya. Ilimi kogi ne, in baka da shi baka da shi. Amma abun mamaki, abun bakin ciki, wanda yake Attorney General na jihar Kano har ya iya shiga kafafen yada labarai akan yan propaganda, alƙalai da lauyoyi da san-san na Facebook, ya ga an yi abu amma shi ma ya tattara mutane har ya inda ya iya gaya musu wannan abun wai haka yake. Yau an riga an gama, saura 'yan kwanaki a zo a rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Amma wayannan mutanen 'yan igiyar zato, duk da ban yi mamaki ba, ai sun ce makafi ne ba su ganin komai. To me kake tunani a wajen makawu?
Amma idan kana faɗin haka, baka gani shi na ana zancen gaskiya ta riga ta fito bisa abubuwan da hujjojin da ake bisu.
Kaga ai tun ajiya sun riga sun sallami kansu. Me ake nufi da maganar maja? Yanzu aka san Atiku yana da ma'ana? Yanzu aka san za a yi maja da Atiku? Ai kun riga kun sallami kanku. Wai yau ɗimuwa ta kai ɗimuwa, wai Atiku ɗan Kwankwasiya wai yake fitowa yake yaba.
Ma laifi ne in an yabi?
Laifi ne mana a siyasance, mutumin da suka yi ce ba shi da amfani, ba zai amfana da su komai ba. Yanzu an ga lokaci ya kare, ritaya ta tabbata ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗan Kwankwasiya.
Waye zai ma ritaya?
Kamar yaya wa zai man ritaya? Mai gidansa hero a siyasa, shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Yaushe Ganduje zama mai gidan Kwankwaso?
Kamar yaya? Shiga yanar gizo, tuntuɓi duk wani masanin shari'a ko masanin siyasa. Waye mai gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Waye ya ce ya yi alkawarin zai min ritaya? Wa kuma ya ce zai naɗe kafafuwan wando ya zo ya kautar da mu? Yau gashi Allah ya dawo da gwamnatin ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya.
A yaushe gwamnatin ta dawo?
A ka jira lokaci, no going back, no regretting. Wanda ya iya ya iya, wanda ya sani ya sani. Amma fa a tuntuɓi masana shari'a, me ake nufi da turancin kotu?
Ba wai ga Ibrahim Soja Kantin Kwari ba, shi ma takwaransa Ara na garin Getso ya zo da kalaman hamdala bisa yadda nasara ke ci gaba da bayyana ga tsayin APC. Da suke fatan ganin Gawuna Garo sun iso, har ma dai Aran ke ganin hakan yana da alaƙa da yadda jagororin jam'iyyar ke raba kayan aiki ga mabiya saɓanin su wancananka.
Mun kori ɗan Kwankwasiya. Na gaya maka, na faɗa, na ce Gawuna Garo, jiniya tana Garo, ba na Kwankwasiya ɗin tar za mu Gawuna mu zaɓa. Muna na APC ba gudu ba ta baya. Na ji kwamarat a ƙaramin kuma Gwarzo, duk ka zo ka ruka matan aure a ta dare kai da rana mana, ka zo ka rushe gada wanda Barau da ya aiki a ƙaramin kuma Gwarzo. Bai kamata ka zo ka rushe wannan gadan ba, hanya ce bala a gyara. Ko mun ga an ba ni dama ko kuma ganda ka tanda aka yi ka gyara hanyar ko ba a shirye miki. In baka gyara hanya ba, ko kar Allah sa a gyara hanya. Mun kuma ba gudu ba ta baya. Baka ci akwatin gwarta ba, baka ci akwatin ko aina ba. Na faɗa, na kuma faɗa, na ce sanata ya fi ƙarfin ka. Minista ruwa baba mai jama'a ne, ya fi kowa alheri, yana tota a ƙaramin kuma Gwarzo, kuma yana zuwa gaisuwa, yana zuwa ƙaurin aure. Kai baka zuwa ƙaurin aure, ₦10 ba za ka iya bayawa ba.
Kai burinka kawai a ɗau kuɗi a baka.
To bai yana bayawa, baya bayawa. Na gaya maka, ya raba bangantu majalisa kabur Gurzu, ya fi kowa alheri. Na gaya maka, inda ka ta ƴan Kwankwasiya ko shugaban majalisa ko zai sauka ko ya dawo gidan Gawuna. Mu ya gaga na ce da wannan mutumin Ilusa Kayu yana kyauta, yana mata alheri a ƙaramin kuma Gurzu. Na gaya maka, Muna na APC ba gudu ba ba.
To ai ce za ku bar APC?
Ko kunkuce da a ce ni ba zan na Abba Kabir ba. Ko dai koma ne ta bar maraka ya fita, Gawuna yana nan a cikin gidan gwamnati ne.
Amma baka gani an tafi kotun koli?
Ko ma ne ya tafi, ya tafi ma Lagos, mu a shirye muke. Na gama, kotu ta bai dama. Gawuna Garo in Allah ya na gama. Jiniya tana Garo. Kuma na gaya maka, ka tina maka tina a in dafaru na samu wannan muddan motar. Kwankwata ma shi ya ɓata wannan mukami, ba a ɓata kuma ba. Duk ina gaya maka, ko ta dawo gidan Gawuna ko ta dawo gidan Musa Iyazu Kwankwaso, muna na a shirye muke, muna na APC ba gudu.
Ibrahim Aragetso na wannan batu ne a lokacin da Ali Gyara gashin baki na Gwale ke cewa baya mamakin yadda ake samun 'yan yankan wuta cikin kunshin mabiya jam'iyyar APC. Wanda faruwar hakan a cewarsa shi ke ƙara tabbatar da matsayin Kano na tumbin giwa ko da mai kazo an fika mai goya bako da ɗan gari.
Kaga shi wannan ya je ya rakaɓe a jikin Gawuna, wai sunoyo masu ya sawa a yi masa addu'a wai i nasara. To na farko ma dai nasara ina take? Kuma Gawuna ba zai gane cewa raɓarsa da kai matsala ne ku irin kwa ɗauke ku ba, sai sanda Supreme Court ta yi judgment aka ce ba shi bane, sannan zai gane wannan yan kake addu'ar. Ka je Abuja ka lakaɓe, wai kuna turo kuɗi wai ana yin addu'a. Waɗanda kake sa ma su yi addu'a raina su kake yi domin baka daraja su ba. Kuma da yadda Allah ai ba wani abu da zai faru sai alheri a game da Abba Gida Gida. Na riga na san cewa Gawuna kuskure da yadda ka raɓe shi, ko ma me zai je ya dawo sai ya gane kai kara da kiyashin ɗaukar mara sani. Wani ne wai shi ko Adananu ko Kinanu yana nan an gan shi za a ga yana sa wasu zobuna a hannu.
Ma wannan abin da kake baka gani har yanzu ita jam'iyyar APC tana tutiyar ita ce mai nasara, tunda an yi a na farko, a na biyu duk an ayyana su nasarar tasu.
A ai annabi yanzu mu aka ayyana domin abin da yake a rubuce, saboda wannan takaddun shari'a kwafi da kotu a ta bayar shine nuna cewa Abba Gida Gida shine yayi nasara a zaɓe, domin in ba addu'a ba ma me zai sa su fito da nan takarda?
Aka kaga ba ku ba tafiya Supreme Court.
A za mu je Supreme Court domin ta mana speech a wannan takarda ta tabbatar. Ai shi yasa nake so in ce shi wancan Kinanu yake ko Adananu, ai addu'ar da yake ta gaibu ce ta wannan ce, domin wankan Gawuna yake yi.
Da zai ku addu'a ke.
Ai mu shine ma tabbatar addu'ar mu ta karɓi kenan.
Me ya sha bamban da taka addu'ar da tasu?
Eh, mu addu'ar mu muna yin ta da zuciya ɗaya kuma tsarkakakkiya muke yin addu'a.
Ka sani ko ba da zuciya?
Ai da zuciya bi ke ba gashin na ga maka shi wannan na jikin Gawuna mai kama da bararo ba addu'a ke ba, kuɗi yake karɓa. Ai shine tabbata addu'ar mu ta karɓu. Kuma ni ba na goyon bayan a yi zanga-zanga. Abin da nake goyon baya, a je a zauna a yi addu'a a ɗaki a roƙi Allah, domin Allah shine masana. Domin aka ce za a yi zanga-zanga, marasa kirki za su iya fakewa da mu su taɓa dukiyar mutane.
Ali Gyara Hausawa kenan, mataimakin shugaban NNPP Kwankwasiya Media Forum a jihar Kano. Sai dai a ganin ɗan na Audu gidan shanu, daga irin hidimar da waɗansu mutane ke yi wa al'umma a ƙaramar hukumar Kumbotso na iya zama sila ga samun nasarar Gawuna Garo kaiwa ga fadar gwamnati.
Me kamar zuwa kan aika, duk da wannan bawan Allah ba aikensa muka yi ba, ba wakilci yake ba, ba dan majalisar jiha bane, ba na tarayya bane, amma a karamar hukumar Kumbotso idan ka ɗauki Alhaji Labaran Dan Maliki, abubuwan da ya zo iyayi na kaɓakin alkhairi, ya raba kayan abinci, ya bawa mata jari, sannan ya yi wa yara marayu ɗinkin makaranta. Kaga wannan bawan Allah fa duk abin da yake zaka ji iya magana iya koyi da Excellency AA Zaura. Irin waɗannan mutanen su muka rasa a karamar hukumar Kumbotso, amma tun da yanzu karamar hukumar Kumbotso ta ɗau seti, Gawuna ya zo an gama. To wannan bawan Allah dole mu dinga fitowa da irin abubuwan da yake, sannan mu kanmu saƙon da aka turo sako ya zo.
Yaushe Gawuna ya zo?
Gawuna ya zo, an gama kotun farko da kotun biyu, kuma wannan sufurin din ina son in tabbatar ma sai ya balle da mutanen nan, domin Gawuna ya riga ya zo. Abubuwan da kake, Alhaji Labaran Dan Maliki.
Amma kotu fa da bambanci da watakila hasashen da kuke mai.
Ina maganar hasashe? Ina gaya ma yau ga Alhaji Labaran Dan Maliki ya zo iya kaɓakin alkhairi kuma iya koyi da AA Zaura, wanda mun yi imani, mun bincika, mun tabbatar ba wani fa abu da aka ɗauka aka bashi a gidan AA Zaura. Zulumin abin ne da jajircewa da kishi da yake da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yasa ya fito da dukiyarsa yake taimakon mutane. Mu kanmu kuma sako ya zo, muna godiya, amma wannan bawan Allah Alhaji Labaran Dan Maliki mu nema fatan Ubangiji Allah ya kawo babban rabo dan abubuwan nan da kake akan mutane na ƙasa, a basu jari, a taimaki marayu. Muna son mu tabbatar maka nan abun ba zai faɗi ƙasa banza ba.
Da kalaman na ɗan na Audu gidan shanu mu karkare shirin da siyasar 'yan kasuwa, inda muka karɓi bakoncin Alhaji Nasiru Hamza Gabari, wanda ke ɗauke da saƙon godiya ga dukkanin waɗanda suka ba su haɗin kai wajen kaiwa ga samun nasarar gabatar da wani babban taro da suka gudanar a kasuwar Singa. Taron da a cewarsa shi ya kawo ƙarshen duk wani cece kuce da ake kan amintaccen shugabancin kasuwar.
Yi godiya gagarumin taron da muka yi wanda 'yan kasuwar Singa da kewaye gaba ɗaya suka bamu ainihin goyon baya, kuma suka rufe rumfunansu a wannan ranar gaba ɗaya, aka fito kwai da kwarkwata. Wannan abin alfahari ne, muna godiya a gare su. Sannan in gode wa mai girma gwamnan Kano, Injiniya Kabiru Yusuf, wanda shi ma ya turo wakilinsa. Sannan in gode wa mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shi ma ya turo wakilinsa. Sannan in gode wa mai girma Alhaji Aminu Ɗantata, wanda shi ma cikin ikon Allah ya turo wakilinsa.
Amma wannan duk godiyar da kake, ƙarƙashin wannan shugabancin ne, duba da an ce shugabancin kala-kala ne a kasuwar taku?
A'a, ai shugabanci a kasuwar Singa guda ɗaya ne tak. Wannan ma shi sa aka yi wannan taron cewa a tabbatar da ƙungiya guda ɗaya.
Ƙarƙashin wa?
Ƙarƙashin shugabancin barista. Na ƙara godiya ga Alhaji Aliko Dangote da Alhaji Abdulsamadu wanda suka ba mu miliyan 30-30 don a ci gaba da gudanar da ƙungiya, da kamfanin Aspira da kamfanin Mamuda su ma wanda suka ba mu wannan miliyan 20, wannan miliyan 10, da kuma su kansu 'yan kasuwa na Singa gaba ɗaya. Manyan 'yan kasuwa sun haɗa mana kuɗi sama da miliyan 100, suka ce a gudanar da ƙungiya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Alhaji Nasir Uba Hamza Gabari kenan, jami'in hulɗa da jama'a na kasuwar Singa a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Ɗansu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.